Wa sallallahu wa barik wa karim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda yake inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su tuntube mu a lokacin da muka faɗa, ko kuma su kira mu kai tsaye, ko su tura mana saƙo na karta kwana. Alhamdulillahi, kamar yadda abubuwa suke ta ƙara bayyanewa da kuma fuffutowa da kuma tambayoyi akan wato wasu matsaloli da suke damun mutane, musamman a irin wannan zamani, saboda yanayin abubuwan da ake amfani da su na ci da kuma abubuwan da ake kwanciya a kai da kuma yanayin yadda ba a kiyaye dokoki wajen tsarin kiwon lafiya kamar yadda masana da likitoci suke bayarwa. To sai ya zama ana samun hauhawar jiki da ƙara samun zuguda da timbi, wanda za ka ga wani namijin kamar cikin shi wata 9, saboda bai kiyayewa, bai exercise. Sannan kuma abincin da ake ci dama mafi yawa wanda suke sa kitse ne a cikin jiki. Sannan wajen cin abincin ba a daidaita lokutan cin abinci, wajen kwanciya ba a daidaita lokacin kwanciya. To wannan yakan sa sai kaga mutane mata da maza suna yin wata irin kiba, suna wani irin ciki. To an sha magana akan slimming, slimming, ragewa, ragewa. So shi yasa za a ga ana ta ba da magani amma ba a ragewa. Abin da yasa ba a yi bai yiwuwa shine dokokin, sababin da ake so ka dai, sababin da yake kawo, ma'ana yani ƙiban ko cikin, ka daina, ka ƙi barin sababin da ya sabbaba timbi da ƙiba. To wannan ko in dai ba a bar sababin ba, duk maganin da zaka sha ba zai amfani ba. Wannan shine ƙa'ida ta magani. Abin da ya kawo ciwo shi ake yaƙa, sannan magani ya amfani. Abubuwan da za ku yi amfani da su suna nan, na faɗe su kala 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 na rage timbi a jikin ɗan adam. Amma ga wani ɗan ice mai albarka wanda zan faɗi an fa'idojin shi guda biyu, wanda wannan fa'idoji in ka bi su, idan ka bi dokoki, za ka samu zaman lafiya, sannan kuma za ka samu waraka ga abin da muke magana a kai. Na farko shine timbi. Idan mutum yana fama da timbi na ciki, ya bi ƙa'idojin daidaita cin abinci a kan lokaci, bacci kan lokaci, yana exercise, kokumba, kokumba wannan kun ganta? Ita kawai za ka riƙa ɗauka ƙwaya ɗaya, sai ka raba ta biyu, sai ka yi blending ɗinta, wato a markaɗe ta, ba magana cire ɓawon, ba magana cire ƙwallon, a markaɗe ta rabi wannan da kuke gani, to rabinta sai a markaɗe ta, sai ka zuba a kofi, ya zamanto ita ce za ka fara sha da safe kullum. Kai haka shi kenan fa. Ta ₦50 ma tana guda biyu za a baka rabin ta, a markaɗe maka ita ta zama ruwa. Farkon abin da za ka fara karyawa da shi da safe kenan. Ka samu wata guda ko wata 2 kullum kana wannan, sannan da bin wancan ƙa'idojin, ka ga yanda kitse zai narke a jikinka ya riƙa fita, ka ga yanda za ka yi. Ka ga abu ne mai sauƙi. To Allah ya ba ku ikon aikatawa. Abu na biyu, ku biyo ni bashi, za ku ji amfanin da gurji yake, kokumba kenan. Idan ka gwada ka ga yayi, da Allah ka sanar da wasu masu gwada. Kana manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.